To idan amma an tashi da ayi muƙabalan, ayi mubahalan, gudu kuke yi, ba zama kuke yi ba. Sai an shirya muƙabala, ka duba yadda aka zauna aka kira, so nawa na kira muƙabala, ba gudu kuke yi ba. Haka mu ba za mu sake karɓar muƙabalan ku ba. Dalili, ko da an karɓi muƙabalan ku, ko gudu kuke. Laqad haqqal qawla ala aktharihim fa hum la yu'minun. Laqad haqqal qawla, hakika mafi zance ya zo muku, amma wasu ku, wasu daga cikin mu ba sauraron zance suke yi ba. Wasu suna mantawa, sai mutum ya zo ya alkawari ya ce zai yi abu kaza, shi lokacin abun ya isa ya gudu. To mu wannan abun kun mana shi ya ishe mu haka, ya ishe mu haka, ya ishe mu haka. Don haka ina kira ga mutane, kullum sai na kawo ayan nan: Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum al-hayatud dunya wa la taghurrannakum billahi al-gharur. Babu dole, babu tilas. Kai akidan kai akidana, kar ka muskule ni, kar ka muskule ka. Kuma kar ka zo ka dinga ruɗa mutane, kana wawantar da bukalinsu, ka ɓatar da su, ka jefa su cikin wani abu wanda kai ma ba za ka iya fidda kanka ba, ba za ka iya tsayawa a gaban Allah ka yi defending ɗin kanka ba, ka zo ka dinga ruɗa al'umman annabi a kai. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Muna kiran ku don Allah, don annabi. Man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'an, ilayhi yas'adu kalimatin tayyibatin wa alamu salihina yarfa'uhum wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadidan wa makaru ulaika hum radun. Mutane da kuke neman izza, Allah ya muku bayani, izzan nan tashi ne, kamar yadda kuma ya kawo irin wannan magana, na sha maimaitawa a cikin wata sura, sifatul munafiqin, ya ce innal izzata lillahi wa rasulihi wal mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Izzan nan na Allah ne. Duk wani mai neman izza to ya nemi sulhu tsakaninsa da ubangijinsa. Duk wani aikin alkhairi aikata, duk wani abun da Allah ya hana ka hannu, duk wani abun da Allah ya umurce ka aikata ka aikata, Allah zai raba ma izza. Sai haka kai kaɗai a cikin musulmai, a cikin kafurai 1000, ka fi su ɗaukaka da girma, saboda Allah ne ya faɗi wannan. Amma ba wai za ka zo kana ya rafa'ahum wallazina yamkuruna sayyi'ati, ka dinga canja wa mutane aikin su mai kyau daga wani aiki mummuna saboda kai ka samu ɗaukaka. To ko da ka samu, to damun Allah ya yi nufin da ka samu, to kawai gaggawanka ne ya kai ka wannan mataki, haka je ka jawo kanka kuma bala'i. Duk abin da haka Allah ya baka, ko da baka bi hanyar ba, sai ka samu. To idan ko ka je ka saba ma Allah ka samu, to ka samu, amma kuma akwai zunubi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala kun azabun shadidun, kuna da azaba mai girma. Inna hadhihi, ya ku, inna hadhihi ummatukum wahidatan wa ana rabbukum fa'budu. Mu dukan mun nan al'umma ne guda ɗaya. Mu tashi ne mu bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine takaitaccen kira ko sako da nake so in turawa ga wannan mutum da na ganci a wai Nijar ko. To ba za ka iya ba, Abul Fatahi, ba saranka ba ne. Idan da malaminka, ka roki malaminka su fito su yi zama da shi, shi ba sa'an su ba ne gurin zaman tattaunawa akan matsalan aqida. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuti'ukum bi idhnillah, illa liyuti'ukum bi idhnillah. Walau annahum idza zalamu anfusahum ja'akum fastaghfir lahum wastaghfara lahum rasulun law ja'ahum wallahu tawwabur rahim. Saboda girman kai ne ya jawo ma wasu bala'i da masifa. Su je gurin annabi masu da ya ce annabi ya nema musu gafara, suna kamar wannan abun wani abu ne. To gashi nan irin misali na Bauchi, ya ce ma ya tuba, ya wai shi akan akidinsa ba zai ma ce a gafarta mishi ba, zai ma nemi gafara ba, yana kanta ko da a sa bindiga kace jita kace shi. To wannan abu ne wanda duk yadda ake son mutum ya shiryu, to Allah ne mai shiryarwa. Kuma duk yadda ake son mutum ya bata, Allah ne batarwa. Wallahi, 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 ni ba na son mutum da ya taɓa cewa la ilaha illallah har yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi haji, kuma a ce wai ya ƙone. Wallahi, wallahi ba na so. Duk yadda ake ji nake sukan Izala, nake zaginta, nake menene, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, na so musu rahaman Allah, na so musu rahaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba na buƙatar ɗaya daga cikin mu ya ƙone, ba na buƙatar ɗaya daga cikin mu ya faɗa bala'i ko ya faɗa masifa, wallahi ba na so.
Ta akuɗe, sai dai kawai idan mutum ka je, mutum sai ya zo ya hakikance akan fahimtarsa ce, idan ba akan wannan fahimtar kake ba, kai kawai ba ka san mana yake yi ba. Ya dinga kafirta ka, yana mushrikantar da kai. Wannan har yaushe? Wannan abu ba abu ne wanda da mu sai a kullum ana magana guda ɗaya, an bar koya mutane wanka, an bar koya mutane sallah, masbuki, babul janaba, babul zakat, babul menene, an daina wannan duk, an koma kowa gani raddi, kowa gani raddi. To mu wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ko haka Allah faɗa mana? Wa man yuti'i Allah faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi to yayi da'a wa Allah. To don mun ce mu muna son annabi, to me ne kuma wani abun kushewa? Duk wani abun da muka yi, in ma kana gani daga cikin littafin mu wani matsayi da wani ɗaukaka muka ba mu annabi, to ai soyayyarsa ne da shauƙin sa ya samu har muka yi haka. To ai ba abun tuhuma ba ne, ba abun tuhuma ba ne. Tunda a sallah dole dai sai ka sa shi a cikin sallah kafin sallah ka, kuma sallan ka ba ta karɓuwa, ibadan ka ba ta karɓuwa sai da soyayyarsa. Kuma babu wani malami daga cikin malamin duniya wanda ya taɓa cewa ku zo ku bautata mini, ku bautata ma Allah, ku zo ku bautata mini. Shehu Ibrahim bai faɗa ba, Ahmadu Tijjani bai faɗa ba, Zailani bai faɗa ba, Ibrahim Sheikh na Sokoto bai faɗa ba, Usman Dan Fodiyo. To wa ya faɗa ya ce zo ina kiran ku, ina da'awa zuwa kan shi a zo a bautata masa, ko a kiran sallah ko a menene, waye? Sai dai mun ga wani malami guda ɗaya inda yake cewa idan ka faɗa masifa ko a faɗa, mun gani ce an ce ya ce ya ka iya kiran sunansa. Ni cikin littafin ne na manta, da na kawo littafin da har da babin ma duk non online na in sun shafa, za ka iya ainihin kiran sunansa in ka faɗa masifa ko ka faɗa bala'i, da ya taimake ka. A furzina ma yana fita in ya ɓace tunta da mutane ko aljanu, in ka kira shi a take dai kawo ma ɗauki. Wannan duk kun kawo shi yana na duk wanda ya ma ɗalibin ilimi ne, abin da nake faɗan nan ya san akwai shi, ba ƙarya ne ko kage ba. To shi ma ba idan aka masa adalci ko ta inda da aje a ɗan fahimci wata kila me yake nufi da gaskiya. To amma na faɗin haka da yanzu ba mu ne ma shehunan mu suka faɗi haka, da yanzu wannan magana ina ga da sai an kira mukabala ya kai su miliyon a kanta kawai don sabili mu zo mu kare maganar malamin mu. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya gafarta mana, Allah ya suturta mu, Allah ya karrama mu, Allah ya martaba mu, Allah ya haɗa hankulan mu, ya taurarin mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya shige mana gaba. Yan uwa musulmi, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. Ku da kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kuma da kuma dukkan wani al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Innama waliyukum Allah wa rasulihi wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutu az-zakata wa hum raki'un. Ba mu da wasu majibantar rayuwa waliyai a nan duniya da lahira banda Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan ayan tana rushe wancan kalmomi da ainihin malamin ku Ibn Taymiyyah yayi. To amma dai mu je, idan an kawo maganan istighatha ko maganan tawassuli ko maganan neman wannan ga mutum, shi kuma wannan wata babi ce daban da ake neman a ainihin albarkan wasu. Ai yanzu kai ordinary irina, ka san dai ba mu da haddan Alkur'ani. To amma ka san wanda ya haddan Alkur'ani ya fi mu wata falala da wata daraja a gurin Allah subhanahu wataala, ba kowa yake samun haka sai ba, sai wanda Allah ya zaɓa. To wanda mai anguwan garin kuma ya zaɓa ce wa'innan su ne masu raba kaza ko ba da kaza. Kai a ce ku ne masu raba kunun zaki a suna, ya da ka ji? Bari a ce Allah ne ya zaɓe ka. To dole ya kun fifiko, dukan mu dan adam ne, amma Allah ne ya halicce mu, dukan mu bani Adam ne, amma kuma sai ya ɗaga darajar wasu, kuma shi dukkan mu yana son mu, kuma haka ne, ba kai saka Musa ba. Sai ya ba ma wancan ya hana ka, ya raya baban maki ka kashe babanka, kuma babu yadda ka iya, kuma dole ka soce ka gode mishi, kuma haka ce yake tsara al'amuransa. To don haka ba mu da wasu Wadda majibantan rayuwanmu banda Allahu subhanahu wa ta'ala da kuma shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dogaro da wannan aya: inna ma waliyukumullahu war rasuli wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutu zakata wa hum raki'un. Inda mun dai mu ɗin nan, inna ma waliyukumullahu, ba ku da wani majibanci fiye da Allah, wa rasulihi, sai manzonsa. Ka gani, to duk mutum ya ce yana tawassuli da Annabi, ai akwai inda ya samu dalili. Abin da zaka zo kuma ka ce kana korin sa ko kana goran ta miji. Wallazina amanu, ku da kuka yi imani, allazina yuqimuna salata, kuka sai da sallah, wa yutuna zakata, kuka ba da zakka, wa hum raki'un, kuka kasance da masu yin ruku'u. Don haka kar mu tsaya muna taɓata kan mu lokaci. Man yatawalla Allah wa rasulihi wallazina amanu fa inna hizballahi wa hum ghalibun. Don haka dan takaita haka za mu yi sallah, bayan sallah kuma dan yi magana akan wani abun da wani ke tura min cewa yana danganta maganan kalman Baffa Fir'auna ko Baffa Hunturu da yayi akan da kuma irin kalman da wannan yayi a zakirun nan, Malam Zakiru Abdallah ne, somebody sunan shi dai bai riƙe ba, wadda ina ga ko bara ne ko bari a Kano yake cewa shi da kowai suka ce don ban ji ba fa, wai na ji labarin ne, wai don ban ji ainihin record ba, ban ga bidiyo ba, ban ji kasidan ba, ban ji komai ba, ba zan tabbatar ba, amma na sha ji an ce wai ya ce da wai ko da Annabi ne ya hana su yin maulidi sai sun yi maulidi. Subhanallah. To wannan magana ne na ɗauke da a cikin shakawat ne, amma kai da kace me don faɗa a kai, to din zo in faɗi daidai abin da Allah ya fahimtar da ni, mutum zai faɗi abin da ni na fahimta, mutum zai faɗi abin da ni hankalina da tunanina ya gwada min ko ya nuna mini a matsayina na ƙaramin almajiri, tun da ka turo min kashe in faɗi abin da na fahimta a kai, kuma na ga wani ba maka kaɗai ba da kai wannan wani ya gani tunan, to har TikTok har WhatsApp wasu sun bi da wannan magana. To amma dan yi magana a kai yau dan gwada bambanta irin abin da ke tsakanin su, wataƙila maybe a fahimce ni.